Aika ta aiki yaro ko yarinya ta je kasuwa a siyo kaza. Aka je aka siyo kaza, aka dawo, ta sa komai da komai, ta gyara kaza, ta yi farfesu yadda ya kamata. Ta ɗauko irin abinci nasu na da, kamar dining table ko, ta sa mashi, ta ɗora kaza kawai. An buɗe ya sa hannu ya ci kaza. Sai almajiri na cewa, "Ba ya za iya ko kun ci ko rage bayan don Allah?" Sai ce, "Ɗauka ki kai shi." Ko hannunsa bai sa a ciki ba. Ki je ki ba shi. Haba mai gida, ci kazanka, ina da abin da zan bashi wanda ya fi mashi amfani bisa wannan kazan. Ya fi mashi amfani su, wallahi abin da zan mishi ya fi wannan kazan. Ce to me shi? Ina jiran. Sai ta ce, "Duk kuɗin da na kashe, da kuɗin kazan da abin da na kashe na kazan, su zan tattara in bashi. Tunda dai kazan kake so a baki." Shi ka ki kyauta, Allah ya albarka. To je ki kawo. Sai ta je ta kawo kuɗi, sai ce, "Haɗa da kuɗin da kazan duke ba." Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ka zo kana ta nuku-nuku da kuɗi. Amma ana fi sabilillahi don son ka da annabi. A jiyo ka yayi kafan bushi cin da kuɗi a baka ba da sadaka domin Allah ka hana. Kwana 40 yake so ya ci kaza ba ya ka je bai gama da ce ɗauka ki fi sabilillahi. To haka ake yi, ana so a samu yarda Allah. Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. An ce wata rana Umar ibn Abdul Aziz, ana jin labarin Umar ibn Abdul Aziz ko? Shi ba sahabin manzo Allah ba, bai ga manzo Allah ba, ya dai ga wanda suka ga manzo Allah. Ya hau kujerar halifancin manzo Allah cif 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 cif, wato manzo Allah da shekara 100 da rasuwa. Sai yana da mata, tana da wata baiwa kyakkyawan gaske, abin buga misali a ƙasar Larabawa a lokacin a garin Madina. Yayye matan nashi ta bashi baiwar ko ta sayar masa ita. Yayi juyin duniyar nan ta hana. Baiwar na gidan tana aiki. Faɗan wani hawa wanda sauka sai Allah ya mai da shi amirul mu'minin, kujerar manzo Allah ke. Sai zama amirul mu'minin. Sai ta je ta samu kayan kwalliya, zinarai, abin ado, menene duka. Kamar yanzu da za ka iya cewa kamar da zai da ka ce ta aka je aka yi mata makeup, aka je aka gyara ta sosai, ta kawo mashi ita, sai ta ce ta bashi. Tunda ya zama sarki yanzu ya cancanci irin ta. Sai ce, "Wannan kin bani ce yau da kanki?" Sai ce, "Wai ma wa baki ita ne?" Ta ce, "Daga gidanmu na zo da ita. Baiwa ce." Ta ce, "Baiwa wane?" Ta ce, "Baiwan babana ne aka bani." Sai yasa aka kira masa ƴan uwanta duka, a ce su zo. Da suka zo, sai ce, "Ya aka yi babanku ya samu wannan baiwa har ta zama na wanci?" Aka ce, "Akwai wani ma'aikaci ne da yake mishi aiki, to yana shi babanmu na bin shi kuɗi. Saboda haka ba kuɗin kuma ga shi ya rasu, sai aka karɓi baiwa. Kun tabbata?" Su ce sun tabbata. Ya ce, sai ce, "To shi kenan. Ita baiwar da aka karɓa a wurin ku a matsayin nawa?" Suka ce kaza. Sai ce, "To ga kuɗin na ba ku. Ko za su yi asarar dukiya ko?" Shi kenan, ce, "To ku je." Sai ce, "Kin ban baiwa?" Ta ce, "To je kira ita ki ba." Mutanen gari suka taru, abin da kake shekara da shekaru kana nema kana so a baka, yau an baka. Kasan da ya ce ya yanta ta, bai sai kwanta da ita kuma. Sai dai zai aure ta ne, sai ce, ashe ya yanta ta ne ba, ya sadaukar da dukiya. Wato abin da ran shi ya fi so ne saboda wannan aya. Allah ya ce, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Sai Zaid ibn Harisata, shi kuma sai ya zo wanda ake cewa dan Muhammad, Zaid ibn Muhammad ɗin nan. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. To wannan Zaid ibn Harisata, dan shi akwai dan shi Usama. Shi Usama manzo Allah son shi kamar madan jika yake musu kenan. Sai ce, "Ya Rasulullah, ka ga wanda komai da Allah ya bani a duniya ne na mallaka mai kyau mai tsada da nake so kamar dokin nan. Na ba da shi don Allah, ga yanin kai yadda kake so." Sai ce a kira mashi Usama, dan Zaidu kenan. Sai ce, "Hau, jika, ya ka ko kyau akan dokin ne." Sai ce, "Jika, na baka dokin Allah." Ma'ana, manzo Allah na koya maka in za ka yi alheri ka fara daga gida. Karatu ne babba.